Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Rabi'atu Kabirin Kace ke maku sallama a cikin shirin mu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa jirgin saman Isra'ila ya watsa wasu dubban takardu a Gaza don shaida wa Falasɗina su fice daga birnin. Batun samar wa Ukraine ƙarin makamai da kayan agaji na kan gaba a jadawalin taron koli na NATO yayin da jagororin ƙungiyar suka soma taro a Washington. Shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce Najeriya za ta iya kaucewa matsalar abinci idan ta yi amfani da shawarwarin ƙwararru.
Akwai waɗanda yake sun riga sun galabaita a Najeriya, suna cikin matsanancin yunwa, wanda sai ka ba su tallafi, kuma tallafin ba wai ba a yi a Najeriya ba, amma baya cin musu.
Gwammayan ƙungiyar Boko Haram daga Nijar da Kamaru ne suka yi saranda tare da miƙa kansu ga rundunar tsaro ta haɗaka da ke yankin tafkin Chadi.
Daga 1 zuwa 6 ga watan nan na Yuli mun samu mayaƙan Boko Haram da iyalinsu guda 69 waɗanda suka miƙa wuya a
To shirin na ɗauke da waɗannan da ma wasu ƙarin rahotanni, amma duk sai bayan Nabeela Mukhtar Uba ta karanto mana labaran duniya.
Jirgin saman Isra'ila ya watsa wasu dubban takardu a Gaza don shaidawa Falasɗinawa su fice daga birnin. Wannan ne karo na biyu da ake umartar al'ummar birnin su tsere tun soma yaƙi. Fiye da mutum 250,000 ne ake tunanin har yanzu suna zaune a wajen. Kiran ya zo ne yayin da ake ci gaba da tattaunawar tsagaita wuta a fakaice tsakanin Amurka da Isra'ila da Masar da kuma Qatar.
There are a number of places they're told to go to. There's also streets marked where people are told that they'll receive safe passage.
Wakilin BBC ya ce akwai wurare da dama da aka shaida masa su koma. Isra'ila dai na ƙara zafafa hare-harenta a yankin na Gaza. Batun samarwa Ukraine ƙarin makamai da kayan agaji na kan gaba a jadawalin taron koli na NATO yayin da jagororin ƙungiyar suka soma taro a Washington. Ƙasashe biyar mambobin ƙungiyar tuni suka yi alkawarin samar da makaman da za su daƙile hare-haren Rasha, yayin da ake samun wasu rahotanni da ke cewa Norway za ta ba da gudunmawar jiragen yaƙi ƙirar F-16.
In the coming months, the United States and our partners intend to provide Ukraine.
Shugaba Joe Biden ke cewa a watanni masu zuwa Amurka da ƙawayenta sun ƙudiri aniyar samarwa Ukraine ƙarin dabarun kare sararin samaniyarta daga hare-hare. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce rage ƙarfin da Rasha ke nunawa a sararin samaniya na da muhimmanci. Jagororin NATO su 37 za su kuma tattauna kan Gaza da kuma alaƙar Rasha da Iran da China. Taron zai yi maraba da sabon Firaministan Birtaniya Keir Starmer, wanda ya sanar cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da baiwa Ukraine damar amfani da makamanta domin kai wa Rasha hari. Fadar Kremlin ta ce kalamai ne na rashin tunani, inda kuma ta yi barazanar mayar da martani. Kotun koli a Bangladesh ta dakatar da wani tsarin raba daidai na ayyukan gwamnati a cikin wata ɗaya da ya janyo cece-kuce bayan zanga-zangar gama gari da ɗalibai suka yi. Kashi 30 cikin 100 na ayyukan gwamnati da ake rububinsu an tanade su ne ga 'ya'yan mutanen da suka yi fafutuka don samarwa Bangladesh 'yancin kai a 1971.
The protesters say the system discriminates against job seekers who do well in recruitment tests.
Masu zanga-zangar sun ce tsarin na nuna wariya ga masu neman aikin da suka yi nasara a jarabawar ɗaukan aiki. Ɗaliban sun nemi a riƙa duba cancanta wajen bayar da guraben aiki. Ɗaliban ba su cika suka kan ayyukan da aka ware wa wasu rukunin 'yan ƙasar ba, kamar mutanen da suka fito daga ƙabilu da ke tsiraru a ƙasar. A shekarar 2018 ne aka soke tsarin na raba daidai, amma wata ƙaramar kotu ta sake dawo da shi a watan da ya gabata. To labaran na zuwa ne daga nan BBC. Wata kotu a Iraki ta yanke hukuncin kisa kan matar jagoran ƙungiyar IS Abubakar al-Baghdadi da ya rasu. An same ta da laifin yi wa ƙungiyar aiki da kuma tsare wasu mata a gidanta. Matar da ba a bayyana sunanta ba an yanke mata hukuncin kisa ta hanyar rataya. Kotun ta ce mayaƙan ƙungiyar IS sun yi garkuwa da matan a gidan matar da ke birnin Mosul. Dakarun Amurka na musamman ne suka kashe al-Baghdadi a arewa maso yammacin Siriya cikin shekarar 2019. Yara bakwai sun mutu a Afirka ta Kudu bayan da wata karamar bas da ke jigilarsu zuwa makaranta ta yi taho gama da wata mota inda suka kama da wuta. Direban bas ɗin shi ma ya rasa ransa, sannan an garzaya da wasu yara bakwai zuwa asibiti. Hotuna daga gidan talabijin sun nuna yadda motar ta ƙone gurmus.
Sakamakon haɗarin da ya faru a Merafong a yammacin Johannesburg. To labaran duniyar kenan.
A gaida Nabeela Mukhtar Uba. To bayan labaran duniyar daga nan sashen Hausa na BBC, yanzu kuma sai fagen rahotanni, inda za mu soma shirin daga Gaza. Sojojin Isra'ila na ci gaba da sakin takarda a birnin na Gaza, inda suka umarci dukkan mazauna yankunan su bar wajen. Hakan dai na zuwa ne yayin da sojojin ke ci gaba da barin wuta a birnin Gazar. Ga fassarar rahoton Nick Beake.
Makonni 2 da suka gabata, Isra'ila ta fitar da wata sanarwa a karon farko da ke umartar fararen hula su fice daga wani yanki na Gaza. Takardun sanarwa da suka riƙa watsa wa mutane a yau a birnin na ɗauke da saƙon gargaɗin cewa su gaggauta ficewa daga yankin da suka bayyana mai haɗari. Takardun na ɗauke da bayanai kan abin da ake buƙata su yi da hanyoyin da za su bi wajen fita daga birnin. Wannan na zuwa ne yayin da ake ci gaba da zargin Isra'ila da amfani da sojojinta wajen kashewa da kuma jikata fararen hula da ke bin umarninta na su tattara ya nasu ya nasu su bar birnin. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ta damu matuƙa da wannan sanarwa na Isra'ila kan fararen hula. A watan Janairu sojojin Isra'ila suka ce sun tarwatsa Hamas da ayyukan mayaƙan a birnin Gaza. Amma faɗa ya sake dawowa sabo a yankin a baya-bayan nan, inda ƙungiyoyin agaji ke korafin cewa an hana su isa ga mamata da taimaka waɗanda aka jikata. Kiyasi na nuna cewa har yanzu akwai mutane sama da 250,000 da ke zaune a Gaza.
A gaida Umaima Sani Abdulmumin da fassarar rahoton Nick Beake. To shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce Najeriya za ta iya kaucewa matsalar abincin da aka yi hasashen za ta iya fadawa nan da shekara 5. Matuƙar za ta aiwatar da shawarwarin da ƙwararru kan abinci suka bata. Majalisar Ɗinkin Duniya da shirin ta na samar da abinci sun yi hasashen mutum miliyan 82 za su iya fuskantar barazanar yunwa nan da shekarar 2030. Dr. Abubakar Suleiman, babban jami'in shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniyar, ya yi wa Buhari Muhammad ƙarin bayani kan shawarwarin da Najeriya ya kamata ta yi aiki da su.
Hasashen da hukumar mu ta yi dai, abin da ta fitar shine mutane miliyan 31 a yanzu suna fuskantar matsanancin yunwa wanda yake aji na uku a aji biyar na yadda ake classification na yunwa a duniya gaba ɗaya. Abinda rahoton ya ce shine akwai mutane miliyan 80 zuwa da ɗoriya da suke fuskantar barazana. Ba su cikin yunwa yanzu haka, amma suna fuskantar barazana.
A hasashen ku, menene ya kawo wannan matsalar barazanar abinci da za a fuskanta a Najeriya?
To matsaloli ne kusan guda uku da suka damu Najeriya. Matsalan na farko dai ita ce ta tattalin arzikin ƙasa. Na biyu kuma saboda ɗagawan farashin kayayyakin masarufi har da abinci, shi ma kuma farashin abinci ya ƙaru matuƙar gaske. A alƙalman da suka fito sun nuna cewa tun da aka fara tattara bayanan farashin kayayyakin abinci wannan shekara ta 2024, ita ta fi nuna cewa an samu tashin ko hauhawan farashi sosai. Sa'annan na uku kuma yadda ake sufurin abinci da kayan noma, farashin shi ya ƙaru saboda tashin farashin man fetur. Abu na biyu kuma shine matsalan da ake fuskanta na tsaro. Wannan yana sa mutane cikin gudun hijira, kuma in sun yi gudun hijira suna rasa filayen nomansu. Sannan na uku na ƙarshe shine canjin yanayi. Dabarbarun harkar noma da ake amfani da su shekaru 5, 10 da suka wuce, yanzu ko ka yi amfani da su ba za ka samu yabanya ba, saboda ana samun kamfan ruwa, ana samun fari, kuma ana samun yanayi da noma in ba a canza tsarin yadda ake yin shi ba kwata-kwata ba za a iya ciyar da ƙasa da irin tsarin noma da dabarbarun da ake amfani da shi yanzu ba.
Kamar a shawarar ku, ya za a Najeriya ta fita ko kuma ta kauce wa faruwar wannan lamari?
To akwai matakai guda biyu. Na farko su ne matakai na gaggawa. Akwai waɗanda yake sun riga sun galabaita a Najeriya, suna cikin matsanancin yunwa, wanda suke aji na uku, huɗu da biyar. Su suna buƙatar lallai a taimaka musu da agaji ne, saboda koma me kai musu ba su da sana'a, ba su da yadda za su yi su samu abinci, so sai ka ba su tallafi. Kuma tallafin ba wai ba a yi a Najeriya ba, amma baya cin musu, shine maganar gaskiya. Na biyu kuma shine sai an yi hoɓɓasa sosai wurin rage matsalolin tsaro, yadda yake mutane za su zuba jari kuma su koma noma, su ci gaba da noma, su samu amfani da noma. Ba wai su noman kuma wasu 'yan bindiga su zo su karɓa ba, ko kuma su ce sai sun ba da kuɗi. Kaga wannan zai sa noman ya ragu. Sa'annan na uku kuma dabarbarun noman sai an canza shi, musamman samar da noman rani, kuma irarruka na zamani wanda yake ba sa buƙatar ruwa mai yawa ko Kuma dabarbaru na aje abinci yanda yake ba zai iya lalacewa a gona ko kuma a rumbu ba. Waɗannan dabarbarun sai sun cimma ƙananan manoma waɗanda su ne ginshiƙin noma a Najeriya.
Kana ganin da za a ɗabbaka waɗannan shawarwari kafin nan da 2030 za a rage wannan matsala kenan?
Kwarai da gaske, ai ƙasashe da yawa musamman ma a nan Afirka akwai waɗanda suka fuskanci matsalar yunwa kuma sun fita daga matsalolin. Kuma in ka duba tarihi za ka ga irin waɗannan matakan suka ɗauka.
Dr. Abubakar Suleiman kenan, babban jami'in shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya. To har a Najeriya, kamfanin mai na ƙasar NNPCL ya bayyana wani shirin karɓo bashi domin ya bunƙasa ɓangaren samar da kuɗinsa domin inganta ayyukansa. Kamfanin man, wanda gwamnatin Najeriya ce ƙarfin ikon gudanar da shi, na da zimmar samar da aƙalla dala biliyan 2. Wasu majiyoyi guda biyu masu nasaba da kamfanin na cewa a yanzu haka manyan dillalan da ke shigowa da man fetur da iskar gas na bin kamfanin kuɗin da yawan su ya kai dala biliyan 6, waɗanda suka ruɓanya a cikin watanni 4 da suka gabata. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Najeriya dai na dogara da kamfanin man na NNPCL a matsayin wata babbar hanyar samun kuɗinta, kuma tana daga cikin hanyar da take samun kuɗaɗen ƙetare domin aiwatar da abubuwan da suka shafi cinikayya tsakaninta da ƙasashen wajen. Sai dai ayyukan ɓata gari da ke fasa bututun mai da dimbin lokacin da aka ɗauka ɓangaren saka jari na ja baya sun kai ga samun raguwar samar da mai a 'yan shekarun nan, abin da ya haifar da gibi a ɓangaren samun ƙarin kuɗin ƙasar. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya fito da hanyoyi da dama domin sauya fasalin tattalin arzikin ƙasar, ciki har da cire tallafin man fetur da kuma barin kasuwa ta yi halinta, abubuwan da suka haifar da gagarumin matsin rayuwa ga jama'a a halin yanzu. Dr. Ahmad Adamu na Jami'ar Nile ya bayyana cewa yanayin da kamfanin samar da man ya shiga shi ya tilasta masa cin wannan bashi.
To, ba abin mamaki ba ne ba a ga ita kamfanin NNPC ko kuma gwamnatin tarayya tana tunanin cin bashi. Yanzu haka NNPC tana kashe abin da ya kai naira biliyan 14 duk rana domin a tabbatar da cewa man fetur an saida shi a farashin da yake a daidai yanzu. Kamar yadda wasu alƙalama suka nuna, kuɗin da ake kashe a wurin shigowa da mai gida Najeriya za a iya kashe abin da ya fi naira 1,000 a kowace lita, amma kuma ya kasance a gidajen mai ana ba da kamar tallafi kenan, wanda kaga kenan 'yan kasuwa ba za su iya shigowa da shi man ba, saboda idan suka shigo da man dole da su saida shi a farashi na ƙasa, wanda kuma zai shafi riba su. Shi sa ma ya kasance NNPC ita kaɗai ce take shigowa da mai a gida Najeriya, kuma idan ta shigo da shi ana sa ta ta karya farashi, wanda ke sa ta take asara. So ita kuma kamfani ne mai cin riba, wannan asarar da take yi domin a tallafa ma 'yan Najeriya a tabbatar da farashi ya yi ƙasa, wannan shi ke ƙara durƙusar da ita.
Wannan dai ya jawo tuni aka samu wasu daga cikin dillalan man fetur da iskar gas suka dakatar da shigowa da shi daga waje, kasancewar suna tafka hasara. Abin Dr. Ahmad Adamu ya ce wuka ce mai kaifi biyu, ya shafi gwamnati da ma 'yan ƙasa.
Ita NNPC tunda ita kaɗai ke shigowa da mai da ƙasashen waje, tana sa wasu kamfanoni da za su ringa shigowa da man fetur a madadinta daga ƙasashen waje, wanda su kuma kamfanonin sun shigo da mai, kuma an shigo da man gida Najeriya ana amfani da shi, amma kuma su NNPC ba su biya wannan kamfanonin ba, wasu daga cikinsu kuɗin shigowa da man fetur, wanda shi yasa wasu kamfanonin suka ce to su ma sun daina shigowa da man fetur ɗin gida Najeriya tunda ba a biya su wancan kuɗin ba. Ita kuma NNPC ɗawainiya ne ya yi mata yawa, saboda a duk rana tana asarar kaman naira biliyan 14 wurin biyan tallafin man fetur, wanda inda yanzu man fetur za a saida shi kamar yadda kasuwa ta nuna, za a iya saida shi, ko kuma in ce kamar yadda ake saida shi a gidajen man fetur, amma kuma aka riƙe shi a farashi na ƙasa. So wannan kuma bambancin NNPC ce ke biya, wanda kuma take zarcire ma gwamnatin tarayya kuɗin da ya kamata ta ba gwamnatin tarayya.
Tun bayan da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya cire tallafin man fetur ɗin jin kaɗan da rantsar da shi, farashin sa ya rabanya har sau uku, lamarin da ya sa masu sukar wannan mataki ke cewa zai amfani masu wadata ne kawai amma ba talakawa ba. Sai da duk da tsananin tashin farashin man a kasuwannin duniya, kamfanin samar da man na NNPCL ya riƙe farashin da aka sani na naira 600 a duk lita ɗaya. Tashin farashin man a duniya da karuwar farashin dala sun haifar da kasa shigo da shi daga waje, lamarin da ya kai ga kwanan nan ana ci gaba da samun dogayen layuka a gidajen man ƙasar. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 3 ne da minti 14 agogon Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shirin ne daga nan sashen Hausa na BBC.
Gaba a cikin shirin za mu kama ku labarin wasanni, amma kafin nan bari mu je jamhuriyar Nijar, inda ma'aikatan kamfanin Orano da ke aikin haƙar uranium a arewacin ƙasar ke fuskantar barazanar kura daga kamfanin. Kamfanin ya sanar da gazawar shi wajen ci gaba da kula da ayyukan shi saboda kwashe shekara ba tare da kamfanin ya samu damar fitar da uranium ɗin da ya haƙo ba. Hakan dai ya biyo bayan matsalolin siyasa da na diflomasiya da ke tsakanin ƙasashen Nijar da Benin, ta inda kamfanin yake fitar da hajar shi zuwa kasuwannin duniya. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Kamfanin Orano na Faransa ya shaidawa kamfanin dillancin labaran ƙasar Faransa AFP cewa yana fuskantar matsalar rashin kuɗaɗen shiga da na gudanarwa a reshensa na haƙar uranium Somaïr na ƙasar ta Nijar, a sakamakon yadda hukumomin mulkin sojan ƙasar suka ƙi bawa kamfanin damar iya fitar da uranium kin domin sayar da shi a kasuwannin duniya. Yawanci dai ana fitar da ma'adanin na uranium ta hanyar ƙasa da ke bi ta ƙasar Benin, sannan a fitar da shi zuwa ga abokanan hulɗar kamfanin ta tashar ruwan Kwatano. Rufe iyakokin ƙasashen biyu ya dakatar da fitar da waɗannan kayayyaki zuwa ƙasashen waje. Kamfanin na Orano ya ce akwai yiwuwar ya kasa biyan ma'aikatansa su kimanin 1,400 albashi da ma korar wani kaso na ma'aikatan kamfanin na Somaïr idan matsalar ba ta warware ba da wuri. Abinda Abubakar Shata na ƙungiyar Rotab ke cewa akwai dai wata manufa ga kamfanin na Orano.
Wannan zancen bai taso ba, suna da dai wata manufa ta daban, kuma ire-iren manuhohin da gare su shine na su kori ma'aikata. Dama suna da niyyar su kori ma'aikata mai busan yadda za su yi su yi shi ba. Yanzu sai suke so su laɓe ga sabara su harbi barewa, shine suke so ta wannan abu su hidda ma'aikata da.
Kamfanin Somaïr da ke Arlit, arewacin ƙasar, ita shine kaɗai mahakar ma'adanin uranium da Orano ke sarrafawa a Nijar. Barihi Cominak a shekarar 2021, kamfanin ya ci gaba da gudanar da ayyukansa a watan Fabrairun 2024 bayan katsewar watanni da dama bayan juyin mulkin watan Yulin 2023. Ƙungiyoyin farar hula na Arlit sun ce ba wani alfanun da yankin ke samu na zaman kamfanonin haƙar uranium kin, kamar yadda Almustapha Alhassan, shugaban ƙungiyar Agaramat ta Arlit kin, ke cewa.
Nan ba abin da muka samu, wato kamar misali sai gubba ta wannan gubba an kalli ta za ta yi miliyar shekaru suna nan tana nan tana mana cuta. An baro mutane tsoffin ma'aikata ciwo, bayan shi an baro ma'aikata kuma waɗanda suke cikin titi yau sun kai 600,000. To an kai lissahi kowanne cikin su yana da mutum 13 cikin gidan shi, ka sani mutum nawa ne kenan aka bari haka. Wannan mutane jance ma'aikata ne nake maka. Kenan shekara 50 ta baro wannan cuta, an baro mana gari baya da cikakken ruwa na sha, baya da tsaftar ruwa, ruwa ba sassabtu ba ne kuma ba isassu ba ne. Wannan yana cikin abun da shekara 50 ta bar bayan ta na tono uranium.
Shi ma wannan mazaunin garin Arlit ne cewa yake kamfanonin haƙar ma'adanan uranium da ke Arlit ba abin da suka haifar ma yankin sai illa koma baya.
Babu abin da za mu iya nunawa mu ce albarkacin shi ga abin da ya samu mu. Ina tabbatar muku da cewa alal aƙalla abin da yake ba da dama a yi rayuwa su ne ruwa ko. To garin Arlit zani cewa za mu yi awa 24 ba mu samu ruwa ba. Famfo sai dai ka kunna shi ya baka iska, wataran iskan ma babu ka kashe.
Kamfanin Orano ya ce yanzu haka dai ta kai shiga amfani da rumbunsa na tsimi na uranium kin da yake ajewa domin samar da kuɗaɗen tsarkake muhallin yankin a ƙarshen aikin kamfanin na Somaïr, wanda shi kaɗai ne kamfanin uranium na Nijar da Faransa ake aiki da shi bayan ƙwace lasisin Imuraren da kuma kawo ƙarshen aikin kamfanin Cominak. A cewar kamfanin, tan 750 na ma'adanin na uranium, wanda ya daidai da fiye da rabin abin da aka haƙo a bara, a halin yanzu yana nan shirgi ba tare da an sayar da shi ba.
A gaida Cima'ila Isufu. Gwammayen ƙungiyar Boko Haram ne daga ƙasar Nijar da Kamaru suka yi saranda tare da miƙa kansu ga rundunar tsaro ta haɗaka da ke yankin tafkin Chadi. Lamarin ya faru ne daga ranar 1 zuwa ranar 6 ga watan Yunin wannan shekara. Laftanar Kala Abubakar Abdullahi, kakakin rundunar tsaro ta haɗaka a yankin tafkin Chadin, yawa Abdu Halilu ƙarin bayani.
Daga 1 zuwa 6 ga watan nan na Yuli mun samu adadin mayaƙan Boko Haram da iyalinsu guda 69 waɗanda suka miƙa wuya a tsakanin ƙasar Kamaru da ƙasar Nijar. Idan muka ɗau ɓangaren Kamaru, ranar 6 ga watan Yuli a wannan rundunar ta karɓi kusan mutane kashi biyu. A ranar 6 ga wata mun samu mutum 56 wanda suka miƙa wuya, wanda suka ƙunshi maza 13 da mata da ƙananan yara guda 43. Sannan kuma a yammacin wannan ranar dai shi ma an samu wasu ƙarin mutum 12 wanda yawancinsu iyalai ne wanda aka ceto su daga sansanin 'yan Boko Haram. So idan ka haɗa za ka samu 68 kenan. Sai kuma ranar 1 ga watan Yuli a ɓangaren Nijar, wato rukuni na huɗu kenan, da garin Bosso, shi ma an samu mutum ɗaya ɗan shekara 24 wanda ya miƙa wuya da bindiga ƙirar AK-47 guda ɗaya da albarusai. In ka haɗa za ka samu mutum 69 wanda suka miƙa wuya.
Wannan shine karo na farko da aka samu irin su da yawa hakan ga koko a baya ma ana samun masu yawa haka da ke mika kansu?
Tun fara wannan operation da muka yi wanda muka kira Operation Lake Sanity 2, ana ta samun mayaƙan wannan ƙungiya waɗanda suke aje makami suke zuwa su miƙa kansu a dukkan shiyoyin wannan runduna, har ɓangaren rukuni na ɗaya da ke Kamaru, ko rukuni na biyu da ke Chad, ko rukuni uku da ke Najeriya, da rukuni na huɗu da ke Nijar. Ana ƙara samun mayaƙan wanda sun gaji da wannan aiki na ta'addanci kuma sukan kawo kansu su miƙa wuya, su miƙa makamansu saboda su samu salama.
Kamar gajiya ce ta zahiri ke sa su mika kansu ko wuta ce ta wuta inda soji ke gudanar da ayyukansu?
Eh, akwai dalilai da yawa da suke sa. Dalilin farko shine aikin nan da muke na Operation Lake Sanity wanda ya yi blocking ɗin yawancin hanyoyin da suke samun kayayyakin masarufi. Sannan kuma akwai aiki na jiragen sama da suke yi a maɓoyansu da dama. So ba su da wani wuri inda za su zauna su samu rayuwar da suke buƙata, dole ne su fito su miƙa wuya. Sannan akwai ayyuka da muke gudanarwa wanda ba su ƙunshi amfani da makami ba, kamar ta hanyar yaɗa saƙonni a su ma wanda muka kira Operation Nashrul Salam, su ma wannan sun taimaka matuƙa wurin fito da yawansu domin su miƙa wuya ga hukumomin ƙasashen.
Kamar su a nan da suka miƙa wuya tare da iyalansu, yaya ake da su?
Akan bincika cewa su daga wace ƙasa suka fito. Idan muka gane ƙasar da suka fito, mai documenting, sai a tattara su gaba ɗaya sai a miƙa su zuwa ga hukumomin ƙasarsu. To su kuma ƙasashen su suna da tsari wanda zai rehabilitating waɗannan mutanen ya deradicalizing ɗinsu kafin da su ɗau mataki na gaba.
Laftanar Kanal Abubakar Abdullahi, kakakin rundunar tsaron haɗaka a yankin tafkin Chadi. Shugaba Biden da ke karɓar bakuncin taron ƙungiyar tsaro ta NATO a birnin Washington ya shaida shugabannin da ke halartar taron cewa ƙungiyar ita ce ƙungiyar ƙawance ta tsaro mafi girma da ƙarfi a duniya, kamar dai da za ku ji cikin rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Shugaba Biden ya buɗe wannan taro da sanarwar cewa Amurka da ƙawayenta za su taimaka wa Ukraine da ƙarin jiragen yaƙi biyar, ciki har da batar na'urorin harba makami mai linzami.
Today, I'm announcing the historic donation.
Ya ce a yau ina sanar da baiwa Ukraine taimakon na'urorin kare sararin samaniya ta irinsa na farko a tarihi.
Ukraine. The United States, Germany, and Italy will provide Ukraine with equipment for five additional strategic air defense systems.
Amurka da Jamus da Italiya za su baiwa Ukraine ƙarin makamai biyar da kare sararin samaniya. Nan da wasu watanni Amurka da abokan hulɗar mu za mu ci gaba da samarwa Ukraine makamai da irin waɗannan gwamman na'urori.
In the coming months, the United States and our partners intend to provide Ukraine with dozens of additional.
A jawabin nasa cike da ƙwarin gwiwa, Mr. Biden ya dage akan cewa Ukraine za ta iya kuma za ta dakatar da Vladimir Putin. Shugaban ƙungiyar tsaro ta NATO mai mambobi 32 Jens Stoltenberg ya ce taimakawa Ukraine na tattare da haɗari saboda babu wani taimako da ke tafiya a banza, musamman idan kana da maƙiya kuma makwabta irin Rasha. Stoltenberg ya roƙi shugabannin ƙasashen da ke cikin wannan ƙungiya da su ci gaba da nuna wa Ukraine haɗin kai a wannan yaƙi na mamaya da Rasha ke yi. Ya ce sakamakon wannan yaƙi a nan gaba zai sauya alƙiblar duniya da hatsaranta na tsawon shekaru.
Not only would it embolden President Putin, also embolden other authoritarian
Ya ce ba wai kawai zan murƙushe shugaba Putin ba ne, hakan zai kuma ladabtar da sauran irin waɗannan shugabanni masu son nuna mulki a duniya, irin su shugabannin Iran da Koriya ta Arewa da China.
in Iran, in North Korea, and China. They all support Russia's brutal war.
Dukkaninsu na goyon bayan wannan ƙazamin yaƙi na Rasha.
They all want NATO to fail.
Dukkaninsu na son ganin NATO ta gaza, don haka sakamakon wannan yaƙi zai sauya duniya a tsawon shekaru gaba.
So the outcome of this war shape global security for decades to come.
Yanzu ne lokacin tsayawa 'yanci da demokuraɗiyya a kuma Ukraine. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky a wani taro da ya je na daban a Washington ya ce kowa a duniya na dakon watan Nuwamba, lokacin da za a gudanar da babban zaɓen Amurka. Kuma ya roƙi masu kaɗa ƙuri'a Amurkawa su nuna wa Ukraine goyon baya. A gobe Alhamis ake sa ran Zelensky ya gana da shugaba Biden na Amurka.
Rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana kenan. Mambobin wata ƙungiyar addini a Australia na fuskantar shari'a kan mutuwar wata yarinya 'yar shekara 8 da ta fama da ciwon siga.
Elizabeth Strass ta rasu ne a watan Janairun 2022 bayan da mutanen suka hana ta shan magani ko allura saboda sun yi amannar Allah ne zai warkar da ita ba tare da wani magani ba. Ga fassarar rahoton Simon Atkinson.
Masu gabatar da ƙara sun ce Elizabeth Strass yarinya ce mai hankali, mai ilimi kuma mai son addini. Sai dai saboda ƙarancin shekarunta bata fahimci dalilan da suka sa iyayenta suka yanke shawarar hana ta yin allurar ciwon suga ta insulin ba. Ta mutu cikin kwanaki akan katifa a ɓangaren cin abincin gidansu yayin da iyayenta ke barci a sama. Ana tuhumar mahaifin Elizabeth da shugaban ƙungiyar mabiya addinin Dissent da laifin kisan kai. Haka kuma ana zargin mahaifiyarta da ɗan uwanta da wasu mutane 10 da laifin kisa. Dukkaninsu sun ƙi gabatar da lauyoyin da za su kare su, sun gabatar da kansu a matsayin waɗanda za su kare kansu a shari'ar da ake yi wa kallo a matsayin mai cike da sarƙaƙiya, wadda za a yi ba tare da masu taya alƙali yanke hukunci ba.
To a gaida Amina Sahalu ɗan tata da fassarar rahoton Simon Atkinson. Yanzu kuma sai labarin wasanni. To yanzu ina tare da Ibrahim Yusuf yanzu haka ɗakinmu na watsa shirye-shirye domin ka mana labaran wasanni. Shin Ibrahim, me kake ɗauke da shi a ɓangaren wasanni?
To Rabi'a, kamar yadda muka sani dai ana nan ana fafatawa a gasar cin kofin nahiyar Turai wato Euro 2024 kenan, kuma a daren jiya tawagar ƙwallon ƙafa ta Sifaniya ta kai wasan ƙarshe a gasar inda ta yi nasara ta doke Faransa da ci 2-1 a filin wasan Allianz Arena. Amma dai babban abin da ya fi ɗaukar hankali a wasan ba wai sakamakon ba ne kuma ko ba wai an cire Faransa ba ne. Abin da ya fi ɗaukar hankali shine cewa akwai ɗan wasan Sifaniya wato Lamine Yamal.
Yaron nan zaka ci.
Eh, yawan na ɗan yaron nan.
Eh.
Lamine Yamal, to shi da ya kafa tarihi inda ya zama matashi mafi ƙarancin shekaru da ya ci ƙwallo a wannan matakin, wato a matakin wasan dab da ƙarshe kenan, ƙwarai da gaske, a gasar nahiyar Turai ko kuma a kofin duniya.
Shekara 16 ko?
To yanzu yana da shekara 16 da kwana 362.
A'a, ya dai cika 17 kenan.
Eh, to bai karasa ba.
To kwana ɗaya rage.
A lissafe bai karasa ba. To a hakan ne shi da ya kafa wannan tarihin, shine wato matashi mafi ƙarancin shekaru da ya ci ƙwallo a wannan matakin a duk wani babban gasa na ƙwallon kafa.
To Ibrahim.
To tsohon dan wasan Brazil wato Pele da shi yake riƙe da wannan tarihi, a kuma ya kafa ta ne a shekarar 1958 inda ya ci Wales a wasan dab da na ƙarshe a kofin duniya na wannan shekara. Yana da shekara 17 da kwana 239. To kin ga shi yana shekara 17 kenan, shi kuma Lamine shekara shi 16.
Na'am.
Yawa. To da wannan dai sakamakon, kamar yadda muka yi bayani a ɗazu, Sifaniya za ta buga wasan ƙarshe da duk wanda ya nasara a wasan da za a buga da yammacin yau tsakanin Netherlands da kuma Ingila, a wasan da za a buga a Signal Iduna Park kenan yau ɗin nan da yamma.
Yanzu dai an cire su Mbappe kenan.
A sun babu, sun tafi gida yanzu. Eh, so wasan da za a buga tsakanin Netherlands da Ingila ya kamar yadda na bayani yau ɗin nan za a buga shi, kuma ita Netherlands ta kawo wannan matakin ne bayan ta kare a gurbi na uku a rukuni na huɗu a lokacin da aka buga a rukuni kenan, kuma a wasan ta na ƙarshe ta nasarar doke Turkiya da ci 2-1. Sana ita kuwa Ingila ta kawo wannan matakin ne bayan da ta ja ragama rukuni na uku da maki 5 a matakin rukuni kenan, kuma a wasan ta na ƙarshe ta yi nasarar doke Switzerland da ci 2-1. So wannan dai shine karo na 23 da wayannan tawagogin za su yi wasa, za su fafata tsakanin su. Sana kuma Netherlands ta yi nasara a wasanni bakwai, ita kuma Ingila ta ci wasanni shida, kuma sun canja guda tara.
Yanzu dai in aka gama, wace ƙasa ce za ta tsaya ta nemi na uku kenan?
A to ai ba a wasan na uku a wannan gasar, ba a neman na uku a wannan gasar.
Ba a neman na uku? Daga na ɗaya sai na biyu?
Daga na ɗaya, na biyu sai na biyu shikenan.
Yanzu Faransa shi kenan sun tafi?
Sun tafi gida. Ai babban abin kenan, dan har captain din nasu ma Kylian Mbappe yana cewa shi zuwan shi wannan gasa ba ta yi amfani ba, saboda dama ya zo da niyan cewa zai lashe gasar ne.
Ka ga jiyan da suka riƙa barar da ƙwallo.
Wallahi kuma ya zo da niyan zai lashe gasar su, kuma yana cewa bai yi ƙoƙarin da yake tunanin zai ba, duk da dai ya ji ciwo wato a wasan wasannin rukuni kenan da aka buga, ya samu ciwo a fuskansa da har yake wasa da takunkumi. Har wasu ma suke zargin cewa wannan takunkumin da ya saka din shine ya sa shi bai yi ƙoƙari ba, amma dai ya ce zuwan shi wannan gasar ba ta yi amfani ba saboda bai cimma burinsa ba.
To ai sun sun ta buga ƙwallon sama ne.
Eh, sa'a ce yana ga ba su zo da ita ba. Eh.
To Ibrahim, a gaishe ka, mun gode. To ma sauraron mu duka duka da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu. Kada ku manta za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. A madadin Aisha Sharif Baffa da ta shirya shirin da kuma Fatawul Muhammad da ya haɗa mana sauti, sunana Rabi'atu Kabir Runka nake cewa mu lafiya.